Ya kamata mu fahimci wannan. Kada ka yadda wai dan kana gibgaba da yan izala, dan Kala Kato ya baka toshiyar hanci, wai da yana ganin girman shehunka, ai akwai me ake cewa, wai akwai zumunci tsakaninsu da shehunnai. To masu hankalin sun gano akwai zumunci tsakaninka da shehunnai kuma babu da annabi. To na tsakaninka da shehunnai me amfaninsa? Duk da wani maloho daga cikinsu ya fito ya yi magana, daman kukuna ma da wata hujja ne, Allah ya matsi bakinsa ya ce ai daman masu ma hujja 'yan izala ne, ai dama masu ma hujja 'yan izala ne, amma ku daman kuna ma da wata hujja ne, wallahi a minti kaza zan rushe ku. To kuma duk abin da 'yan ɗariƙa ba su gane ba, lokacin da aka yi yaƙin Mai Tatsi ne, shi founder na aƙidar, a lokacin da aka yi babu izala fa. Mai Tatsi ne 'yan ɗariƙa fa ya kashe. Lokacin da aka yi yaƙin Mai Tatsi ne babu izala. Izala da sunan izala babu ita, domin izala da sunan izala a yau ba ta wuce shekara 45 da yi mata rijista ba. To yaƙin Mai Tatsi ne kuma an yi shi ne a wannan lokacin. Baya da haka, da haka Mai Tatsi ne ba da 'yan izala ya yaƙi ba, daman da 'yan ɗariƙa ya yaƙi, ku ne a wannan lokacin, sai kuma 'yan ba ruwan mun gari, sai kuma gardawa makarantar ƙur'anin da ba su yadda da aƙidar tasa ba, su ya ta yankawa. Amma yanzu saboda ba a tuna tarihi, kuma su ba abin da yake tada hankalinsu irin ka tuna musu wannan tarihin, ba sa so. Yanzu matuƙar kana so ka tada hankalin ɗan ƙalaƙato, ce masa ɗan ƙalaƙato, yanzu nan zai firgice, shi baya son wannan suna, shi baya so a tuna illar da suka yi wa al'umma. Domin wallahi ko ba aya ba hadisi, mai lafiyayyen hankali ana cewa ta tsine ya san ba abin arziki ba ne, ana cewa ƙalaƙato ya san ba abin arziki ba ne. Ina faɗa ina nanatawa, har wannan Boko Haram da kuke gani wanjinsu ne, reshensu ne, ragowarsu ce. Domin aƙida ce kawai, zamani ne yake zuwa ake samun ɗan ci gaba. Amma idan za ka yi wa aƙidar tsirara, za ka ga ita ce dai a jiyan, ita ce dai a yau. Halatta jinin musulmi, kashe musulmi ba gaira ba dalili, da cewa ba a yadda da kowa ba sai me, sai Qur'ani. Bambancin 'yan Boko Haram da 'yan Ƙalaƙato, su 'yan Ƙalaƙato ba su yadda da kowa, ba su yadda da hadisai ba, su kuma 'yan Boko Haram suna cewa sun yadda da hadisai, amma illar su wajen yaƙar musulmi da zubar da jinin su duk abu ɗaya ne fa. Shi yasa Malam Albani na Zaria ya faɗa cikin tarihin da aka bibiya, shi shugaban 'yan Boko Haram na Najeriya, ai babansa ya yi yaƙin Tatsine, almajirin ɗan bai Tatsina ne. An ce ya zauna a nan Kano a Rijiyar Zaki, yaƙin Tatsine ya kore shi ya bar Kano. Amma yau zaka ga wai abin kunya saboda rashin kunya, wai dan Kala Kato ne wai zai ce wa Ahlus sunna wai yan Boko Haram, saboda baka san tarihi ba. Kamar yadda dan Shi'a ne zai ce wa yan Ahlus sunna wai yan Boko Haram. Shi Muhammad Yusuf din asali dan me? Dan baraza ne, almajirin Zakzaky ne, shi ne ma wakilin Zakzaky na Maiduguri in baka sani ba. Amma daga baya da ake so a cuci sunna sai aka nannaɗo shi, sai ya shigo, ya zo ya raɓi Malam Jafar, kuma da Allah ya so ya wanke Malam Jafar kan ya rasu sai da suka yi baran-bara. To ya kamata dai musulmi su farga su gane, mu ba ma tsoron dukkanin wani ƙalubale irin wannan. Mun san hayaniyar jajibere ce ba ta tada hankalin jaki, ba ruwanmu da ita. Ka fito ka zagi Ahlus sunna, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza, ba abin da zaka sa, ba abin da zaka hana. Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Amma dai mu abin da muke faɗa, wallahi Kala Kato kafirci ne, kuma wallahi kafirai ake wa aiki, wallahi aikin kafirai ne. Shi yasa cikin waɗanda suke supporting abin suke jin daɗi, ko a social media zaka ga akwai me arna arna. To yanzu dan Allah musulmin arziki ne wai arne zai zo ya ce maka yana jinjina maka? Inda gaske ya yadda yana jinjina maka, to ya shigo inda kake man. Kamar kiristoci, kamar yan shi'a ne za a gansu suna ta jan arna, a yi maulidi tare, su je coci tare. In sun yadda da abin da kuke yi, to su dawo naku man. Kuma in kun yadda da nasu, ku koma nasu man. Babu maganar ƙawancen addini fa, musulunci bai yadda da ƙawancen addini ba. Fa in kazzabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum.
Babu ƙawancen addini a musulunci, babu shi, ƙarya ne. Ba yadda za a yi kai ka ce Allah ɗaya ne, wani ya ce Allah uku ne, wai kuma a ce wai ƴan uwan juna ne. Ka ji hauka. Ba yadda za a yi kai ka yadda da hadisai, wani ya ce duk hadisai ƙarya ne. Wal iyazu billah, Buhari giya ya sha ma ya rubuta, Muslim ma giya ya sha ya rubuta, wai kuma a ce wai ƙawaye ne, wai a zauna lafiya. To Allah ya riga ya tona asirinsu, kun gani a fili. Ya rage wa kai mabiyi, in za ka bi gaskiya ka bi, in ba za ka bi ba, li yahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. In za ka ɓata ka ɓata da hujja, in za ka shiri ka shiri da hujja. Amma duk wani alliance da wani zancen a rufa wa juna asiri ƙarya ne. Musulunci bai taɓa yadda da cewa ina laifi ka rufan asiri don neman a rufa naka ba, ba a haka. Abin da musulunci ya ce shine mu gaya wa juna gaskiya, mi wa juna nasiha. In ka ga ina ba daidai ba, gaya mun gaskiya, ita ce ƙauna. Amma ina ba daidai ba ka saka ya ka rufa mun asiri wai dan kan mu samu saɓani kan mu faɗa, to a duniya ne, in an je lahira abin da aka gudan sai an yi. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Idan ba a yi faɗan ba a duniya, wallahi sai an yi a lahira. Amma gwandami faɗan a duniya akan gaskiya, mu je lahira mu shirya mu shiga aljanna. Amma a duniya mu rufa wa juna asiri akan barna da bata, to wallahi in mun je lahira sai mun tsine wa juna. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Haka mu kiyaye wannan.